Muna fata su zamanto ci gaba, masu ci gaba ne ga jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Zan amfani da wannan dama in taya shi murnar zagayowar shekara, sannan kuma in taya shi fatan alheri da ayyukan alherin da ya ƙirƙiro ma jihar Sokoto. Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ke kan shi.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin mu a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Dr. Ahmad Muhammad Jazuli, mataimakin darakta a hukumar kula da cuta mai karya garkuwar jiki da ke ma'aikatar lafiya ta jihar Sokoto, ya bayyana irin hubbasa da kuma gudunmuwar da Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ke bayarwa akan sha'anin kiwon lafiya da kuma sauran ayyukan da ya gudanar a jihar Sokoto tun lokacin da ya karɓi ragamar mulki zuwa yanzu. Dr. Ahmad Muhammad Jazuli ya kuma taya Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto murnar zagayowar ranar haihuwarsa da kuma murnar sabuwar shekara.
Kasancewa mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu jajirtacce, haziki, wanda aikin shi shine gaban shi. Yanzu da za a tambaye shi cewa yau ce ranar zagayowar haihuwar shi, watakila ma ya manta, saboda yanayin ayyukan da yake yi da kuma faɗi tashin da yake yi domin kawo wa Sokoto ci gaba mai ɗorewa ta fannoni daban-daban. Babu fannin da bai taɓa ba, kuma babu fannin da ya taɓa wanda ba a ga ya aiki a kai ne ba. Kiwon lafiya, noma, gyara hanyoyi, taimakon addinin Musulunci ta fannin gine-ginen masallatayya, makarantun ne da kuma harkar ilimi. Inda kaga yanzu a taƙaice ba a taɓa samun gwamna wanda ya san ma headmastocin makarantun ne CA ba, imprest, wanda za su yi amfani da shi domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. A gwamnatocin da suka gabata har emergency ansa kan harkar ilimi, amma daga ƙarshe ba a cimma wata matsaya ba. Su wannan imprest ɗin da ya samu su na kowane ƙarshen wata na 200,000 ɗin nan zai taimaka ƙwarai wurin shawo kan ƙananan matsalolin da ke fuskanta su ainihin waɗannan makarantun nan, ba tare da gwamnati ta san sun yi ba, kuma ba tare da an sha wahala wurin gudanar da ayyuka ba. Zai amfani da wannan dama in taya mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu murnar zagayowar shekara ta haihuwar shi. Ina fatan cewa wannan shekarun da ya yi waɗanda suka wuce, da fatan Allah albarkace su. Shekarun shi da suka rage mai nan gaba, muna fata su zamanto ci gaba, masu ci gaba ne ga jihar Sokoto da Najeriya baki ɗaya. Zan amfani da wannan dama in taya shi murnar zagayowar shekara, sannan kuma in taya shi fatan alheri da ayyukan alherin da ya ƙirƙiro ma jihar Sokoto. Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ke kan shi, kuma Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. So bari in fara da ma'aikata ta SOSACAT, Sokoto State Agency for the Control of AIDS, Tuberculosis da Leprosy. Mai girma gwamnan jihar Sokoto tun sadda ya hau karagan mulki, abu na farko da ya fara yi shine ya saman ma wannan ma'aikatar special advisor, ma'ana SA. Wannan SN ya tabbatar da cewa ya zaƙulo mutum wadda aka san nagartar shi, aka san ƙoƙarin shi, kuma aka yaba da abubuwan da ya yi can baya. An ɗauko shi an sashi wannan ma'aikatar domin ya kawo wannan ma'aikatar ci gaba. Yana cikin nasarorin da muka samu a ma'aikatata. A hukumar lafiya, Ministry of Health gaba ɗaya, babu fannin da bai taɓa ba. Taka daga primary health care, general hospital, hospital, gyaran su da kuma sa musu kayan ayyuka, sannan kuma da ɗaukan ma'aikata waɗanda su wannan ma'aikatan nurses ne aka ɗauka, wanda dama su ne ke da haƙƙin kula da Mara lafiya a asibitoci domin shan maganinsu da kuma kula da lafiyarsu gaba ɗaya. Fannin raya karkara da birane, muna gani dai yanzu akwai anguwannin nan da da baka isa ka bi su da daddare ba, saboda za su iya zama sanadin barazana ga rayuwarka, ko a anshi abinka, ko a ci mutuncinka, ko wani abu mai kama haka. So yanzu akwai ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi na sama kowane babban titi street light, wato hasken sola, wanda zai taimaka ƙwarai, kuma wanda mai ɗoriya ne, saboda ba janareta an ka samu su balle a ce a waye gari babu man da za a sa musu, ko kuma a ce wani abu ya shiga na injin failure ba a samu hasken wutan lantarki ba. Wannan masu sola ne aka sa, waɗanda haskensu yana game ko'ina saman wayannan hanyoyin domin samun ci gaba. Sannan kuma akwai hanyoyi, tituna nan cikin gari da ƙauyuka waɗanda ya ƙirƙiro domin taimaka ma harkar sufuri ta yau da kullum. Akwai kuma gyaran magudanan ruwa, wato gota-gota da ake yi nan cikin gari, musamman wurare ko kuma anguwannin da suke da matsala ta ruwa, ambaliya da sauransu, domin guji ma wannan haɗurra. Akwai wani ƙoƙari da ya yi wanda ya kamata nima in jinjina mishi na ba da tallafin shinkafa da yake yi a kowane mazaɓa, wanda ainihin idan ka duba yanayin kuɗin da ake ansa ga wannan kayan abincin da kuma yadda ake sayar da su waje, za ka tabbatar cewa an yi rahusa. Abin da ake sai suwa 80,000, an zo an ce ka bayar 40,000, an taimaka maka. Allah ya saka mai da alheri ta wannan fannin, da kuma hanyoyi waɗanda ban samu na tuna da su ba yanzu. Domin daga ƙarshe zan yi amfani da daman nan da na samu domin in taya mai girma gwamnan jihar Sokoto murnar zagayowar shekarar shi. Allah ya sa ma sauran shekarun shi albarka. Allah ya sa su zama sanadiyar ci gaba ne ga jihar Sokoto gaba ɗaya. Sannan kuma waɗanda ya ɗauko ya ba amana ta fannoni daban-daban, Allah ya taimake su, ya sa su dace, kuma ya ba su ikon sauke wannan nauyin da Allah ya aza musu. Na gode ba.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya kasancewa da mu a duk lokacin da kuke so ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.